Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. A yau ma tashar Taska tana ɗauke da ingantaccen bayani ne akan jima'i ta baki wanda ma'aurata sukan yi. Jima'i ta baki yana jawo mummunan ciwon sanyi, kuma rashin amfani da kwaroron roba yana taimakawa wajen yaɗuwar cututtuka kamar ciwon sanyi da sauransu. Hukumar Lafiya ta Duniya watan WHO ta yi gargaɗi cewa ciwon sanyi wanda aka fi sani da gonorrhea yana da wuyar magani, ko kuma ma mukan iya cewa bayi da magani kwata-kwata. Cutar wadda ake kamuwa da ita ta hanyar saduwa tana bijirewa magani cikin sauri, watan duk ciwon da ake samun shi a lokacin saduwa yana da wahalan magani, ko kuma ma wani bin a ce maganin shi baya samuwa, sai dai a samu sauƙin shi. Cutar sanyi tana shafar al'aura ce da uwar hanji da kuma maƙogwaron wanda yake fama da ita. Watan duk wanda yake ɗauke da cutar sanyi tana damun al'aurar shi ce, watan farji, sannan kuma tana kama maƙogwaro. Maƙogwaro yana tafiya ne ga baki ɗaya har ya sauka akan farjin ɗan adam. Sai dai yanzu batun yadda take shafar maƙogwaro ne jami'an kiwon lafiya sukan mayar da hankalinsu a kai. Dr. Theodora Wita, hukumar lafiya, ta ce idan mai fama da ciwon sanyi ya sha magani, hakan ka iya jawo ƙwayoyin cutar bacteria su kama maƙogwaro waɗanda kuma suke bijirewa magani. To idan har suka zo suka kama maƙogwaron ɗan adam, maganin yana iya yiwuwa ba zai yi amfani ba, ya tafi kuma wani fanni na daban. Ta ci gaba da cewa idan aka yi amfani da magunguna wajen maganin ciwon maƙoshin, hakan yana sa ƙwayoyin bacteria su haɗu da halittar Neisseria da ke maƙogwaro inda suke bijirewa magani. In har bacteria ya zo ya haɗu da Neisseria, to yana bijirewa magani. Magani, abin da ake nufi da bijirewa magani, magani ya zo ya aiki, ya zo bai yi aiki ba kwata-kwata, shi ne ba a samu biyan buƙata ba. Idan ana jima'i da baki da wanda yake ɗauke da ciwon sanyi, hakan zai ba wa ƙwayoyin bacteria damar kaiwa ga maƙogwaro, kuma sai su kawo mummunar ciwon sanyi ko gonorrhea kamar yadda ta ce. Shi dai jima'i yana ta baki yana haifar da mummunan ciwon maƙogwaro. Wannan maƙogwaron shi ne yake tafiya har ya zo ya kama farjin mace har a samu ciwon gonorrhea, watan ciwon sanyi. An fara ganin matsalar ƙwayoyin cutar suna bijirewa magani ne a tsakanin wasu maza 'yan luwaɗi a Amurka, in ji Dr. Theodora. Mace 1 cikin 10 na jin zafin lokacin jima'i. Masana sun yi gargaɗin cewa yanayin yana da ban tsoro saboda yadda ake ƙirƙiro magunguna kaɗan don magance cutar. To har dai yanzu masana suna ta faman yaƙi da neman maganin da zai kauda gonorrhea, watan ciwon sanyi, amma har yanzu ba a samu ingantacce sahihin magani da ke kawar da shi gaba ɗaya ba, sai dai ya lafar da shi ko ya kwantar da shi. Hukuma ta yi nazari ne a ƙasashe 77 wanda sakamakon bincike ya nuna cewa cutar tana bijirewa magunguna. Aƙalla mutane miliyan 78 suke kamuwa da ciwon sanyi wanda yake jawo matsalar rashin haihuwa. To Allah ya sa mu dace. A danna subscribe kuma a danna alamar ƙararrawa. Kasance da tashar Taska domin jin sahihan ingantaccen magunguna don taimakon kai da kai. Mu huta.
Taska.